Su kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, kamar yadda masu bibiyar mu suka sani, shiri ne da ke bibiyar ƙulle-ƙulle na siyasa tare da fito da waɗansu sirrika ɓoyayyu kan kowane irin motsi da ake yi na siyasa a ciki da wajen jihar Kano, ko kuma mu ce Najeriya baki ɗaya. Wadda fuskar baƙonmu, ga masu bibiyar wannan kafa tamu za mu iya cewa ba baƙo ba ne. A baya-baya can ya shigo wannan zaure namu cikin shirin Baƙon Mako. Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa fitacce ne a fage na al'amuran siyasa a Najeriya ma baki ɗaya. Wadda a yanzu masu bibiyar al'amuran yau da kullum, musamman a fagen siyasa, suna sane da cewa shine sabon shugaba na jam'iyyar NNPP, amma mai alamar kayan gona ko kayan marmari zamu ce, distinguish.
Duk gaba ke.
To, distinguished sanata, a madadin masu kallon mu muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Ibrahim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano, ni ne nake jagorantar wannan shiri. Da fatan za a biyo mu domin jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa.
Ibrahim.
A baya-baya, kamar yadda muka gaya wa masu bibiyar mu, ka fayyace kaɗan daga cikin takaitaccen tarihinka na gwagwarmayar siyasa. Wannan za mu iya cewa duk masu son masu ji wannan za su iya komawa shi wancan shiri namu na Bakon Mako da ke wannan shafi namu. Amma a halin da ake ciki yanzu akwai abubuwa masu ɗaukar hankali, musamman a da'irar siyasar jihar Kano, wadda kuma a kwana-kwanan nan ƙara ɗumi a cikin lamarin shine sabon matsayi da ka samu na shugabancin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan gona. Kafin hakan an samu ƙalubale da takaddama kala-kala da waɗanda suke ikirarin jagorancin jam'iyyar a jihar Kano, ba iya kawai ɓangaren ma ko jam'iyyar mai kayan gonan ba, har ɓangaren jam'iyyar da aka canja mata logo, wato mai littafi, amma kuma duk dai jam'iyyar NNPP ɗin. Wai wanne sirri ne ke tattare da wannan motsi da ƙalubale na siyasa ne da ya kawo mu har zuwa wannan gaba? Da me za a fara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko dai, kamar yadda kai tambayar nan Ibrahim, a ɗan tsakanin nan al'amura na siyasa ya ɗumama a cikin jihar Kano. Kuma ɗumamar da ɗumama ce mai kyau ƙwarai da gaske. Saboda ɗumama ce ta zance a gidajen rediyo, kowa ya faɗi irin ra'ayinsa, wataƙila wanda zai faɗi ma abin da bai sani ba. To, wataƙila kafin na shiga cikin wannan, ina so in taya ka murna. Murnar da nake so in taya ka shine na buɗe wannan TV studio ɗin. Domin lokacin da aka zo buɗewa ban samu dama na zo ba, wadda kuma kamata ya ce an gama mu ne a gaba gaba. So ina taya ka murna, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara basira, ya sa wannan wurin da ka buɗe ya zama somin babban wuri ne da za ka buɗe nan gaba kuma ya zama mallakinka.
Amin ya
Na biyu shine, kamar yadda na faɗi, an zo an yi al'amura a jihar Kano. To, tarihi zan ɗauko wadda na sani. Tarihi na farko dai shine duk wanda ya sani NNPP a jihar Kano ya san su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Daga lokacin da suka zo suka yi ga cikin jam'iyyar nan ta NNPP, ba mu san lokacin da suka je suka haɗu da wadda ya ƙirƙiro ta ba, wadda ake ce da shi Dr. Boniface. Haɗuwarsu ta sa sun je sun ɗauko ta, sun zo kuma Kano sun sayar da ita kuma ta sayi. Sun yi aiki har ta kafa gwamnati. Wani dalili, wani hawa, wani gangara a tsakankaninsu suka faɗa, suka zo suka samu rigingimu a tsakankaninsu, ban sani ba. Abin da na sani shine da ni da kai da sauran masu bibiya muna sanin da cewar har ta kai ga abokanai ko kuma waɗanda suka yadda suka yi tafiya tare sun tafi kotu. Kotun da aka fara tafiya ita ce bayan an yi shiri za a yi zaɓe na ƙananan hukumomi. Sai aka ga da cewar da ballot paper ɗin da dukkan waɗansu abubuwa an canza logo ɗin, ya tashi daga logo ɗin da aka sani da aka rijista da shi. Domin rijistar political party ai INEC ce take yi, kuma kafin INEC ta yi akwai ƙa'idoji da take shimfiɗawa. Shine wace irin alama za a yi idan an maka rijista gashi. Saboda haka lokacin da su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka je suka ɗauko rijista amin a wannan jam'iyyar, alamar ta shine kwando da kayan marmari a kansa. To, lokacin da aka zo za a yi zaɓe, Saboda maybe wancan dalili da ni ba zan iya sani ban kuma sani ba, shine sai aka zo aka yi ballot paper da kuma littafi da hula aka yi. Wannan sai ta kawo takaddama. Waɗansu ɓangarorin na waɗansu jam'iyyar suka tafi kotu. Kotu ta ba da hukunci cewar lalle ilalla a tafi aje a canza wannan, domin wannan ba shine alamar jam'iyyar da suka ya kamata ta shiga cikin zaɓe ba. To tun daga nan da aka fara irin wannan rigingimu. Na biyu kuma shine sai muka ji an yi kori in kore, kore ni in kore ka a cikin ita kanta jam'iyyar. Ɓangaren su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka fito suka ce sun kori ɓangaren su Dr. Boniface, cewar sun ma kafa wani a board of trustee ɗinsu daban. Su kuma ɓangaren su Boniface su ma suka zo suka kawo abin da cewa sun kori ɓangaren su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, su ma sun kafa suna da nasu abin na board of trustee daban. To wannan ya kai ɓangaren shi Boniface suka tafi kotu a Abia. Da suka je kotu a Abia, kotu ta dubi dukkan batutuwa da sauransu, ta kuma yi hukunci. Hukuncin nan da ta yi a ɗan uwa shine ta ce jam'iyyar nan a komawa da mai ita, wadda shine Dr. Boniface, cewar shine chairman na board of trustee, sannan kuma dukkan waɗansu abubuwa da za a yi a cikinta, to ka tabbatar da cewar sai idan Dr. Boniface ya yarda. A cikin judgment ɗin ina nan, ka gan shi nan a ɗan uwa, ka ga judgment ɗin nan, ga duk wani wadda zai tambaya ko kuma yake so ya gani, gashi. Saboda haka wannan ta sa tun daga lokacin da ita wannan kotu ta Abia ta bada a judgment ɗin nan, hukuncin nan, kaga babu sauran wani shugaba, tunda cewa ta yi daga yanzu wannan board of trustee su ne suke da alhaki su sake shugabanci na kowanne mataki. So da kaga ashe dukkan matakan da kafin wannan hukuncin kaga ba shi.
An rushe shi.
An rushe shi. Saboda haka wannan dalilin yasa suka kuma zo, Allah Ubangiji ya sa mu kuma muka zo yanzu, muka zo mu ne sababbin shugabanni na ɓangaren Dr. Boniface, jam'iyyar NNPP mai kwando cike da kayan alatu, wadda mutane ba su ma fahimci cewar ashe kwandon ƙarƙashinsa ba a'a a saman wato mutane suke hange, a ƙasa akwai shinkafa, akwai masara, akwai gero, akwai alkama, akwai riɗi, akwai wake, saboda haka akwai gyaɗa. Duk waɗannan abubuwan da suke ƙasa ai kayan gona ne, Malam Ibrahim. Domin me? Domin kaga dai idan kana neman shinkafa mai kyau, gyaran Kura ko Tudun Wada, akwai a ƙarƙar. Idan kana neman alkama, kana so a yi maka funkasau ko alkubus ko fanke, yana nan a ciki. Idan kana so a yi maka ƙosai mai kyau, yana nan a ciki. Idan kana so a yi maka kunu na gero mai kyau, yana nan a ciki. Ice ko duk sai ka ci waɗannan ka ƙoshi, sai kuma ka nemi kayan marmari, ka nemi lemo, ka nemi tuffa, ka nemi kankana. Wani amma gefe ma ni ban ma sani ba ashe akwai agwaluma, saboda ka san ita agwaluma tana taimakawa yara, yara suna son ta. Saboda haka dole ne mutane su gamsu da cewar ita wannan jam'iyyar mai wannan, wadda dama da ita kuma aka kafa gwamnati a cikin jihar Kano. Daga wancan hukuncin kaga ita wannan jam'iyyar mai kwando mai komai su ne suke da jam'iyya kenan. Ba a ce a'a kada kowa ije kuma kafa ƙungiyarsa ba. Ƙungiyar Kwankwasiya tana nan, tana nan da shugabancinta, tana nan da mutanenta, tana nan da komai ɗinta. Amma dai idan zaka koma baya, kai ka san da cewar da wannan alamar na kwando da kayan alatu da shi aka zaɓi duk wani wadda aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar na NNPP ya tafi inda yake a yanzu. Saboda haka wannan shine musabbabin rigima a tsakankaninsu. Yadda suka yi suka fara rigimar su da ni da sauran duk waɗanda yanzu aka zaɓa muka zama shugabanni ba mu sani ba. Yadda suka haɗu suka je suka yarjejeniya, a ina aka karya yarjejeniyar shi ma ba mu sani ba. Kun ba ma so mu sani domin me? Domin mu ba 'yan tsurku ba ne.
To, To, za mu koma baya ne kaɗan kafin shigowa cikin ita wannan jam'iyya. Kun fa tafi tare da shi tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin da kake riƙe da ragamar shugabancin jam'iyyar PDP. Kuma mutane da yawa sun san tarihi na wannan balahirar da aka yi a wancan lokaci. Wai ya aka yi ta tsami ne tsakanin ku har kuka raba gari?
Dan uwa, wato na farko, kamar yadda ka faɗa, ni amini ne, masoyi ne, abokin tafiya ne na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma har izuwa yanzu da muke magana nan da kai, na sha faɗa. Ina ganin girmansa, yana ganin girmana, ina ganin mutuncin shi, yana ganin mutuncina. Babu wani abu a baya wadda za a iya cewa gashi ya zo ya shiga tsakankani da ni da shi, wadda da ni da shi muka yi wani abu da za mu ce mun ɓata da juna.
Bambancin ra'ayi
Zan ɗauko maka tarihi, Ibrahim. A 2003 ina sanata, na nemi in koma senate, amma da 'yan kutun gwila da 'yan menene suka zo suka shiga tsakani da ni da shi Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma a daidai lokacin nan, Ibrahim, idan zan daɗa faɗawa masu sauraro cewar wallahi tallahi Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan karan ni yake so, ba duk wadda za a kawo daga Kano ta Kudu isa yi takarar sanata ba. Unfortunately, sai i zama ya yi rigima tsakanin shi da gaggagaggan 'ya'yan jam'iyyar PDP, irin su Rimi baya tare da su a daidai lokacin nan, irin su Musa Gwadabe baya tare da su, irin su Gali Umar na Abba baya tare da su, irin manya-manya waɗanda za su iya ansa sunansu a cikin PDP baya tare da su. Wadda i rage masa shine Ambassador Aminu Wali. Shi kuma Ambassador Aminu Wali a lokacin nan ba Mas'udu yake so ba, wadda yake so shine Usman Alhaji. Saboda haka da aka zo sai aka samu aka threatening din Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso cewar idan ka ce zaka mara Mas'udu baya, kaza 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 za a yi. Dan uwa, lokacin nan ni na san wannan din. Da aka zo aka yi zaɓe, aka sa Usman Alhaji ya takara, ni kuma sai na ƙi nuna ɓacin raina tsakanina da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda na san halin da ake ciki.
Sai ka shanye.
Sai na shanye. Allah Ubangiji ya sa muka zo muka yi ta tafiya, aka yi zaɓe. Bayan an yi zaɓe aka faɗi. Da aka faɗi, Kawu Sumaila gashi nan da ransa, sanadiyar fitarsa kenan daga cikin PDP ya koma APP. Saboda wannan, domin Kawu ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi min aiki in sake komawa Senate a daidai wannan lokacin. Ya zo ya same ni ya ce, "Ranka daɗe, gaskiyar magana fita zan yi daga jam'iyyar nan, domin dama kai ne alƙiblata. Idan Allah ya sa ka koma Senate, watakila za ka gona magana a bani chairman na local government ɗin Sumaila. Amma tun da wannan bai samu ba, to kaga ni zan bari." Sai in ce, "Wallahi Kawu, baka da wata matsala, wallahi ka tafi, mu ci gaba da al'amuran mu." So i zama sa a APP, ni kuma na zo na a PDP. Da yake Allah Ubangiji ya ina da rabo a nan, a ita ce sila. Ya tafi House of Reps, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza, yau ma gashi kaza. Kaga Allah kenan.
Haka.
Now, bayan an yi wannan, ni kuma muka zauna tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Zan sake baka wani labari. Ranar da aka zo aka ce ba ni ne zan yi takara ba, ranar da aka ce ba ni ne zan yi takara ba, lokacin nan na bari daga gida bayan sallar isha zan tafi Abuja. Sai Alhassan Ado, Honorable Alhassan Ado, ina gaban mota, ni kuma ina baya. A lokacin shine PA dina. Sai ya ce da ni, "A kafa bar baya da ƙura." Na ce, "Wace irin ƙura?" Ya ce, "Yara sun ce gobe da safe za su je su ta yayyage hotunan Rabi'u Musa Kwankwaso daga gidanka saboda wannan abin da ya faru." Na ce, "A daidai Ɗan Agundi, gidan NEPA na Ɗan Agundi." A nan ya faɗa mu. Na ce a juya da mota. Aka juya da mota, na je ƙofar gidana, na sami yara, na dinga zabga zagi. Na ce duk wanda ya taɓa hotonsa zai bar gidana, domin ba ku kaɗan da shi ba, ba kuma wanda zai yi kaza. Wato ina ɗauko maka soyayyar tukuna.
Da yadda alaƙar take.
Da yadda alaƙar take. So wannan alaƙar muka building har muka zo kuma ya ɗauki jam'iyya ibani. Da ya ɗauki jam'iyya ibani, a lokacin nan kowa ma misali gudu ake a ce ma wani ɗan PDP ne. Amma haka muka zo muka zo na muka aiki da Ibani da waɗanda aka haɗa mu da mutanen kirki irin su Sa'idu Garba Dala, irin su Musa Ɗan Binni, Allah ji kansa, Irin su Almakoda, kwamishina na yanzu. Mutane ga su nan birjik waɗanda muka zauna muka aiki, muka sake gina jam'iyyar nan. To muna tafiya, muna tafiya, ya zo zai sake takara. Ina da damar da zai sake takara. Mun gama shirinmu, mun rubuta takardu duk inda kake tsammani za mu rubuta takarda mu ce mun je mun kai domin za a yi congress a Ƙofar Mata. Duk mun yi. Hukumar zaɓe, 'yan sanda, DSS, duk babu wadda a taƙaice ba mu kai musu takarda cewa za mu yi ba. To ana cikin wannan, shi kuma a lokacin Kwankwaso ina ganin kamar da cewa za a haɗa baki da mu domin a ce masa zarafi akan harkar takara, ko mu je mu sa a zo a kawo a bashi kunya. Shikenan, bayan wannan ta faru, sai na ce to ranka yaɗe, zaɓen nan fa ba fa za ka faɗi ba. Babu wani zaɓe da za a zo a ce za a yi kai kana ciki zaman a cewa to wai baka ci zaɓe ba, zai yi wahala. Ya dage dai ya turo min mutane manya-manya irin su Alhaji Aminu Baba Dan Baffa, irin su Datti Wudilawa, irin su Ahmed Anka, Allah ji kansu da gafara, irin su Sa'ad Asad suka zo. Na koma gefe na gaya musu, ce idan muka yi wasa muka yi tamfarin da wannan tsarin, ko an yi zaɓen za a soke. Saboda haka maimakon a ce an soke, ku bari, ni na tabbatar da cewar His Excellency zai ci zaɓe. Kar mu kuskura mu ce za mu yi abin da zai zo ijawo a zo a soke zaɓen nan, ni kuma a ga laifina. Saboda haka na yi convincing ɗin su cewar, suka ce to in faɗa musu menene ne tsarin da za a yi. Na gaya musu, don tun a lokacin nan ba wanda isa ni na yi ballot paper cewa duk wanda zai zaɓe ije a je a ƙidaya. Dan uwa, da aka je aka yi zaɓe, ina jin har zuwa yanzu da nake maka magana, ban san gobe ko jibi ko gata ba, amma har zuwa yanzu ba a taɓa yin primary election ɗin da aka yi irin wannan ba. Ka tara mutum 13,000 a stadium ɗin Ƙofar Mata, a lokacin kuma gwamnati wadda take kai ba taka bace. Haka muka zo muka tara mutum 13,000 a cikin sanyi na muku-muku. Aka zo aka yi zaɓen nan, aka zo aka zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. In ɗauke ka baya, shine da aka zo aka yi zaɓen, wato ana ƙidaya. In an zo Kwankwaso, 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 sai ka ji an ce Imamu, Imamu, ko kuma ka ji an ce Amin Dabo, Amin Dabo. Sai an faɗi kamar na Kwankwaso kamar sau 30 kafin a zaɓi na ɗan takara guda ɗaya. Allah ya taimake ni a lokacin nan da Pyramid. Haka muka je muka biya kuɗi, aka ba mu awa ɗaiɗai. Da aka ba mu awa ɗaiɗai, muka sa live, mutane suna jin duk abin da ake. Shikenan, kuɗin mu ya ƙare tunda awa ɗaya muka saya. To kafin a gama ƙidaya kenan. Allah ya taimake ni, Kwankwaso tunda shi mai jin rediyo ne, yana riƙe da rediyo, ina ji ana cewa Kwankwaso, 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 sai ji rediyo ɗif, sai ya kira ni.
Awa ɗaya ta ƙare.
Ya lafiya? An ci alama ranka ɗaya, awa ɗaya muka siya kuma awa ɗayan ta ƙare. Sai ce maza ka gaya musu cewar su ci gaba, zan biya, zan biya, zan biya. Na ce to ranka daɗe. Muka sa na je, suka ce ai su gazu da program. Ce dan Allah ku yi mana haƙuri, ku mai da wannan program ɗin dan Allah wani lokaci. Aka sa har sai da aka gama zaɓen nan kaf yana ji. Da aka gama zaɓe, na tashi na je na same shi, na ce to ranka ga sakamakonka. A nan ne, if I want to be fair to him, ya ce ya duba fuskata, ya san akwai ɓaci rai, amma dai ko ba komai ya tabbatar da abin da na faɗa masa cewar ba zai faɗi zaɓe ba. To kuma Allah da ikonsa, da na je na kai masa, ya ce zauna. Ya zauna, sai da ya ga mutane sun abin sun ɗan natsu, ya ce dan to wani, da Allah kai haƙuri, wallahi na ɗauka da cewar an shirya wani abu da ku domin a cutar da ni. Nace yanzu ranka da ni za a shirya wani abu da zan cutar da kai ni? Nace kujerar nan ta waye? Taka ce fa, kai ka ɗora ni, kuma yanzu in zo in ce zan yi abin da za a cutar da kai. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan watakila da yake ya fara watakila tunanin fushi da ni. Na biyu shine shigowar Saminu Turaki.
To, na Jigawa.
Na Jigawa. Saminu Turaki ya shirya zai shigo jam'iyyar nan ta PDP. A daidai lokacin nan, Allah ya sani, a APP ce take mulki a Jigawa. Da aka shirya, Sai Obasanjo, ina jin, ya kira His Excellency Sule Lamido, ya ce ga Saminu Turaki nan zai shigo cikin jam'iyyar PDP. To da ya shigo, Allah ya taimaka, shi kuma Sule ina da wata al'ada guda ɗaya. Ya yadda idan Kano ta zauna lafiya, Jigawa ma za ta zauna lafiya a siyasance. Saboda haka in ya yi wani abu a Jigawa, zai zo kuma yi a Kano. Ka ya ma fi so watakila i ɗauki, saboda kamar wayewa da mutane masu basira irin ta siyasa a daidai lokacin nan, ka san ba za a kwatanta Kano da Jigawa ba. Saboda haka ya fi so izo i tabbatar da cewa jam'iyyar PDP in ta zauna lafiya a Kano, to Jigawa ma za ta zauna lafiya. Sai aka turo Saminu Turaki, muka zauna da ni da shi da His Excellency Sule Lamido a zaɓen da za a yi na cika gurbi a Nasarawa na ɗan majalisa bayan ya rasu. A nan muka fara abin nan, Saminu Turaki zo i taimaka mana. Bayan ya taimaka mana, aka yi zaɓe wadda ga gwamnatin tana kai ta Malam Ibrahim Shekarau, amma da ƙuri'a 30 da wani abu suka kada mu PDP, mu da muke opposition. Duk wanda yake nan ya sani. To amma dai alhamdulillah, bayan an gama wannan, Samin ya ce zai dawo cikin jam'iyya, za a yi masa taro a Kano, saboda Kano ita ce za ta fi karɓar baƙi, nan ne ake da hotel hotel manya-manya, idan baƙin sun zo za su sauka. Muka ci gaba da tsare-tsare. Da aka ci gaba da tsare-tsare, shikenan, sai aka sami a kan hanya sai Saminu Turaki ice zai takarar shugaban ƙasa. To shi kuma His Excellency Sule Lamido ina ganin a izo a gina jam'iyya mana tukuna, sannan duk abin da yake so yi sai yi. So wannan sai ta dan ta da ƙura tsakanin shi His Excellency Sule Lamido da shi da Saminu Turaki, har Sule Lamido ya ɗan yi withdrawing kaɗan. Da ya ɗan yi withdrawing, sai na sami Kwankwaso, na sami da shi da His Excellency Abdullahi Umar Ganduje a Abuja, ina Minister of Defense. Na ce, "Excellency, gashi yanzu na zo in faɗa maka cewa da Allah ka je jikin Saminu Turaki, ku zauna ku yi aiki tare." Sai ya ce, "Ah, to kana son in je jikin Saminu Turaki, kuka yadda cewa za ku karɓe shi ranar Juma'a zai zo yi taro a Kano?" Sai ya ce, "A ranka idan kana so ai sai a je a canza." Na ce, "Amma kamar alkawari zan turo Saminu Turaki ya zo ya same ka." Yace da ya yadda. Na ce to yake nan. Na zo na tara shugabanni, na ga musu, in ce mu canza taron nan. Na je na samu Aminu Ibrahim Ringim, na ce dan Allah dan Annabi ka ga His Excellency cewar taron nan mu canza, kuma i ƙoƙari ya je su sadu da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Domin me? Domin su tattauna. Mu ko gobe suke so mu tara mutane, za mu iya tarawa. Wallahi alhamdulillah, His Excellency Saminu Turaki i karɓa with good intention. Ranar Monday da safe ya tashi ya tafi Abuja, ya je ya sami His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce na shigo garin ka ban gaya maka ba, dan Allah ka yi haƙuri. Suka zauna suka yi irin abin da nasu tsakanin gwamna da gwamna. Shine ya ce to yanzu kuma zan kafa kwamiti da za a je a shirye-shiryen dawowa ta PDP a Kano. Sai ce fine and good. Sai ya ce amma za ka bani wakili wadda za mu haɗu da shi a kafa kwamiti. A nan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai ya gaya masa, ya ce wakili na mutum ɗaya ne kullum zan baka, shi ne Abdullahi Umar Ganduje. Ya ce a chairman fa? Ya ce a ni ba wakili na ba ne. Ya ce ni ba wakili na ba ne. A ranka yadda ba wakilin ka ba? Eh, ba wakili na ba ne, ni dai wannan dai shi ne wakilana.
Ma'ana kai kenan.
Eh. Ce, ah. Shikenan ya tashi ya tafi. Mun tafi next meeting, His Excellency Saminu Turaki, jama'a sai ai mun afuwa, ina faɗin sunaye, ina faɗin abubuwan da aka yi. Ina son tarihi ne in ya so ijajin ɗina nan gaba. Muka je next meeting, sai Saminu Turaki kira ne, ce a me ya faru tsakaninka da wani? Sai in ce a'a ranka ɗaya, ba wani abu wallahi. Sai ce to ai na ce zan saka ka a kwamiti, ni na yi shugabancin jam'iyya, ya za a yi a zo a ce za a yi tsari irin na siyasa a gari ya zamana a ce babu chairman? Na ce zan saka ka a kwamiti, ya ce wai a'a kai ba wakilinsa ba ne. Yace shi kuma wallahi ba zai tafiya nan ba, dole sai dai tunda ni ne shugaba. Na ce to Na ja
Amma bai tambaye shi dalili da yasa ya ce kai ba wakilin nasa bane?
A'a, yo, a zai tsaya yana tambayar sa ne? Tunda ya san dai, kar ka manta, ai ba wannan ma ya kamata ka tambaye ni ba. Ni ne fa na matsanta cewar igan shi. Ni ne na matsanta cewar a kira shi domin a zauna a dubi yadda za a yi abin cikin kwanciyar hankali da abin nan. Amma ni yanzu ana cewa a ture ni. Ita ce zaka duba tukuna. Ka gane ko? Bayan an yi wannan, shikenan, muka zo muka ci gaba da tafiya. Allah da ikonsa, an zo zama na farko. Zama na farko, sai da ni da Aminu Ibrahim Ringim muka tafi gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, cewar mu kira shi din a zo za a yi zama. Allah da ikonsa, sai His Excellency ya ce da ni, "To, ku je, ina zuwa." Muka ce to, muka taya muka tafi. Shi duk ba wanda isan da cewa Saminu Turaki ya faɗa mu wancan zancen. Muna zuwa, His Excellency sai ya kira ni gefe ɗaya. Shi Abdullahi Umar Ganduje ya zo. Sai ya kira ni gefe ɗaya, ce, "Idan ka zo mun tashi daga taron nan, kar ka gaya wa Kwankwaso cewa da kai aka yi taro." Sai ci a ranka da ya na gaya masa, tunda shi ni wa nake wakilta. Na ce, "In na baka, za ka yi masa bayanin da abin da aka yi ne?" Sai ce a'a, cewa eh, idan na zo na ganka a wurin nan, ni in tashi in fita. Ka duba ga irin wahalar fa da na shiga.
Abin ya yi girma haka.
Shikenan, ka fita. Eh, nace to ranka ya yanzu idan mun tashi daga tare ne, ya ce ai ni da ma na ganka ban zauna ba. To bayan an gama wannan, ina faɗa maka, an tafi an gama zaɓe, an ci, Saminu Turaki ya zo, ina tafiya campaign, muna tafiya, ya ce saboda da ni da duniya ba hutu, da woman leader ta Jigawa da woman leader ta Kano, Binta Sayyidi, haka ya ɗauke mu bibbiyu, ya ce mu da Wada, Allah ji kan rai, Wada Waziri, haka ya ɗauke mu. Ina son in tabbatar maka, akwai lokacin wajen ƙarfe 10 na dare ina Potiskum tare da Saminu Turaki, an je irin wannan campaign ɗin. Sai His Excellency ya kira ni, ya ce da ni, "Gobe muna da meeting ƙarfe kaza." A lokacin na baro Potiskum, ba ma Potiskum ba, headquarter Yobe, Damaturu. A lokacin da baro Damaturu na zo, ina zuwa Wudil, na zo na tarar wani mai trailer ma ya tare hanya, motoci sun fi dubbanni. Ni na biya kuɗi ta yadda custom suka harbe shi a titi, suka fasa, ya zo ya rufe hanyar Wudil, gadar Wudil aka rufe ta.
Sai an biya shi.
Ba wadda isa, ni ne ma, ni ne na fitan jin ɗauki kuɗi na biya trailer, mai trailer nan, nace da Allah ka buɗe wa mutane hanya. Kafin a buɗe hanya a zama abin nan, ni na haura da kafa gada, na kama hanya na tafi. Ka duba ga irin wannan risk ɗin da na samu. Haka kuma da muka tafi, na dawo kuma kashi gari muka yi meeting ɗin tare da shi. Kaga dai ban yi disappointed ba, duk kar ma a ce an neme ni ba a same ni ba. Haka kuma ma muka yi, mun je Ekiti, haka shi ma isa ki kira na cewar ana ina jin ina tsammanin akwai waɗanda suke gaya masa labarin na tafi wuri kaza, i gani, to bari ya sa taro zai gani.
Za ka zo ko ba za ka?
Zan zo ko ba zan zo ba. So irin wahalar da na dinga undergoing kenan thoroughly.
Amma ka gano sirrin dalilin da ya sa ya ringa maka wannan abin duk da sadaukarwar da kai ma?
Eh, na gano.
Menene?
Yan uba ne. Domin duk waɗanda suke zagaye da shi, waɗanda ba sa son Masa'udu i zama kaza, waɗanda ba za su iya faɗin abubuwa na alheri ba, su ne. In ba don haka ba, me wrong?
Kenan kana so ka ce shi Sanata Kwankwaso yana cikin masu ɗaukar ziga a siyasance?
Eh, ai ba za ka kawar cewa wannan ba, saboda idan aka yi ɗaya biyu, ina fata ka fahimta, eh, zai iya ɗauka bana, duk da ba zai gaya maka ba, ba zai gaya maka cewa wani ne ya kawo mun gulma ba, amma za ka gani ba his action. In ba dan haka ba, what is wrong? Misali, idan yanzu nan na zo muka zauna da shi, next, ina faɗa maka, sai magana wato bayan an gama zaɓe, Yar'Adua ya zama shugaban ƙasa. Da Yar'Adua ya zama shugaban ƙasa, sai ya aiko mana da takarda, duk camomi na Najeriya, ya sa hannu, ku zauna da stakeholders ɗinku, in consultation with stakeholders, Ku bani mutum uku waɗanda a taƙaice zan ɗauki ɗaya in bashi minista. Da na karɓi wannan takardar, lokacin nan His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gonarsa ta hanyar Keffi, ina da ki Academy. Shikenan, na kira shi a wani ciran kai ɗaya, na zo gani a gida in kawo maka takardar da na samu cewar an ce a bada mutum uku. Sai ce, "A to, ka dawo ƙarfe 8 ma." Sai in ce, "To." Ƙarfe 8 tana mun a gidansa. Na zo na same shi, daga ni sai Allah sai shi. "Your Excellency, ga takarda." Sai ce, "Eh wala kaga bayan ka tafi ni ma an kawo min tawa, gata." Sai ce, "Alhamdulillah." Yace, "Amma yanzu me za a yi?" Sai ce, "Ranka ɗaya, shawara zan baka. Do Allah, domin idan mun tafi Kano hayaniya za a tayar. Ka zaɓi waɗanda kake so mutum uku a nan, ka bani sunansu. Idan ka bani, ni kuma zan rubuta takarda, na yadda in na kai, in na je Kano, duk kibiyar da za ta zo jikina ta zo, na yadda zan ɗauka. Amma ina so ka min alfarma ɗaya. Alfarma nan ita ce, don Allah, kowace senatorial ka ɗauki mutum ɗaya. Saboda in aka bar wata senatorial ɗin ba a ɗauki wani ba, to ina son tabbatar maka daga nan ne za a fara gunaguni. Amma duk wanda zai tashi in a senatorial aka ce an ɗauki wani, to baki ya rufe. Kuma ina so ka daɗa min alfarma ta biyu, shine kar ka sa sunana, kar ka saka sunana." Shikenan, ya karɓi wannan shawarar. Bayan na tafi, sai suka sake zama, suka yi review, suka ce, "A'a, ai Kano ce, bari a ba da mutum 10." Ƙarfe 2n dare ya sake mun waya, na sake zuwa gidan shi a Abuja. Ya ce da ni, "Ga abin da aka yi, ga abin da aka yi." Na ce, "A ranka ɗaya, wato shugaban ƙasar nan da za mu zauna da shi sabo ne, kuma yanzu ya ba mu umarni mu ba da mutum uku. Idan muka ce za mu ba da mutum fiye da haka, zai ɗauke mu kamar we are not serious. Roƙon da nake maka shine mu ba da ukun komai wahala, sannan sake rubuta wata takarda, in ma mutum nawa muke so mu rubuta, mu ce waɗannan masu ba da irin tasu gudunmuwar, in wani abu ya taso a kalle su." Sai ya ce a'a. Da suka ce a'a, sai ya ce in tafi wajen elders na jam'iyya. Ya kuma kira su, ga irin su Bakwalami ɗana, ga irin su Allah ji kan Aminu Baba ɗan Baffa, irin su Dattu Wudula, Allah ji kansa da gafara. Ya gaya musu cewa gashi nan ya turo ni, ga Nasiru Ali Kwana, ga ɗan Gwani, ga Baba Impossible nan, duk da su muka zauna. Ya turo ni cewar ga mutum 10 nan, ko su ƙara ko su rage ko su bar shi haka, ko kuma duk abin da suka yi ya karɓa. Na ce, "Ranka yadda, kar ka tura ni wajen elders ɗin nan, ka yanke hukuncin nan anan. Idan ka tura ni, ina so in tabbatar maka da cewar watakila ma sunanka ba zai fita ba." Yace a in je ta ce to shikenan. Muka zo, da aka zo taro, na ɗauko takarda na ba kowa. Abin da ya sa cike yake da 'yan boko, waɗanda suka yi permanent sakatarori sun san ƙa'ida ta gwamnati, ba za su yi abin da a taƙaice suka san da cewar zai kauce wa ƙa'ida ba. Da na ba su takarda suka karanta, sai kuma na sake ga musu, ce, "To da Allah, ina neman alfarma guda ɗaya daga wajen ku. In kuka duba sunan nan guda 10, babu mutum ɗaya. Waye?" Na ce Ahmed Garban Bichi da imana takara ta gwamna. Na ce ba cikin 10 da Kwankwaso ya bayar. Haka kuma yanzu kada wani i gani a sunan nashi guda 10 ma babu, a ce masa Udu ne a matsayina na chairman ba na san shi. Idan wannan ita so, da Allah ku ne za ku yi alƙalanci. Ana magana ga Baba Impossible ne, shi miƙe ce, "Ah, yanzu a ce mutumin da mana takara muke so ya zama gwamna, a ce ministan ma in za a abin a ce ba ma san shi." Kuma abin da ya ƙara daɗa wannan shine duk waɗansu jihohi, ga Yobe inda suka yi ɗan takararsu Adamu Waziri yana daga cikin nomination ɗin da aka kai. Baba Impossible da iji wannan ice, "To ai mu ma mu sa namu, tunda muna son ya zama gwamna, muna son ya zama shugabanmu, shine ba ma so ya zama minista." Aka fara sa Ahmed Garba Bichi a matsayin nominee na farko. Aka zo Central, kaga an gama da Kano North. Aka zo Central, aka tattauna, aka tattauna, aka tattauna, aka tsaya cewar idan kuma sun yi tsakaninsu da Allah cewar in an sa sunan Kwankwaso, a lokacin Malam Ibrahim Shekarau ya masa white paper, kada a kai sunan shi a je a ce za a wulaƙanta shi a can sama.
Saboda haka suka ce mu ajiye, tun da sunan shi da girman shi, mu gwal ne, ba ma so mu je mu kai inda za a ce za a bashi kunya. Haka elders ɗin nan suka zo na. Dan uwa, da aka zo Kano South za a ɗauka, cewa ne ba zan zauna a wajen ba. Ka tambaye su Idi Garba, Allah ya ji kan sakatare na a lokacin nan, Kasko.
Tashi kai ka fice.
Tashi ne na fita. Ina fita, ga Idi Garba nan da ransa. Shine ban san lokacin da suka zauna shugabanni na jam'iyyar PDP a daidai wannan lokacin suka zauna su isu ni ba ni. Suka ce idan an zo za a ba da sunayen waɗanda za su riƙe mukami na minista ko wani abu, su ma suna da candidate. Alhaji Aminu Baba Dan Bafa Uba ya ce, "Waye kuke da shi?" Domin shi HR. Suka ce, "Sanata Mas'ud muke so, shugaban jam'iyyar nan, mu ma muna so a saka shi. In Allah ya ba shi kenan, Allah bai ba ya falla alhamdu." Sai ce dama kuma ina daga cikin mutum 10 da Kwankwaso ya bayar. Saboda haka sai aka karɓi sunana. Ni ina office ina. Sa'id Garba izo ikira ni, ice in dawo. Na koma, na je, suka ce da ni ga abin da ya faru. Na je na rubuta takarda, na je ne submit. Na kira Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin nan yana Dubai. Ne briefing din su cewa ga halin da ake ciki, ga abin da aka yi. Sai ransa ya ɓaci. Kashi gari ida Najeriya aka zo aka kira meeting a gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Suka zauna suka tattauna, aka ƙi barin ma mutane waɗanda suke wannan wurin, duk da ɗangwani ina wajen nan, Salisu Kasko ina wurin nan, amma duk wanda ita zai faɗi abin da aka yi tsakani da Allah sai a kyare shi, saboda kurin a lokacin ana so a ga laifin Masa'udu. Suka zauna suka yanke hukunci, aka ce ai ma a je a rubuta takarda a ce an tsige.
Daga ma shugabancin?
Daga shugabancin.
To.
A je a ce an tsige ni, to mene na tsige? Ne juyin duniyar nan in nemi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mu zauna mai ironing things out, yake ɗaukar wayata. Da yake ɗaukar wayata, sai aka je aka sa rijista. Duk shugaban jam'iyya na PDP a daidai wannan lokacin sai a zo a bashi 10,000, sai ya sa hannu.
Saboda ana so a tsige ka.
Eh, aka gama. Ina da wani abokina ina nan da ransa gabar da Kano. Shikenan yana wurin, yana saka shi a wajen. Ina ganin duk abin da ake. Sai da aka je na 43, sai ya ce yanzu mutane 43 sun sa hannu. Sai ya ce to shikenan.
A cikin nawa?
A cikin 44.
To.
Shi na wani dogo an ce a yi masa uzuri dan kada ya zo ya saka hannu a ce hadda shi aka yi mu. Bayan an gama, sai kuma aka ce sakatare na ana neman shi. Ga Hamisu, ga Hamisu Lambu nan, injiniya Hamisu Lambu, ga Rabiu Suleiman nan, su suka kira sakatare na. Su kuma san da cewa sakatare da shi muka zauna ya san inda ne ba daidai ba, in ma na yi ba daidai ba. Suna cewa sun kira, suka ce yi kira ne, yace da ni chairman, yace kaga mutanen suna nema su yi maka rashin adalci. Na ce wani irin rashin adalci? Yace kaji kaji yanzu an ce da ni in to Abuja. Na ce to me zaka yi? Yace wallahi bai sani ba. Yace to ni na san abin da zaka yi. Yace me zan yi? Nace za su zo ne su rubuta maka takarda su haɗa da wannan list ɗin da aka sassa hannu, a ce mutane sun sa hannu an cire masa udu. Sun ce to amma idan ka shigo Abuja ni ka fara nema na. Ya kuma shigo Abuja ya neme ni. Kafin ya neme ni kuma na rubuta takarda, ita ce query ɗin da ake cewa na yi wa Kwankwaso. Ita ce query ɗin da ake so. In ban yi wannan ba, shi rubuta takarda zai ice ya cire masa udu. Ita kuma siyasa ai ɗaukan hankali ne ai. Ba zan Na faki numfashi, fakan numfashi ne.
Sai ka faki numfashin.
Tunda in rubutu ne, ni an rubuto min takarda, ba ma in daɗa gaya maka. Da aka gama wancan meeting na gidan Ganduje, sai aka ce a rubuto min takarda cewar Kwankwaso ina bani 250,000 na riƙe ofis, ina biyan 130,000 ina biyan albashi na ofis, ina nake da raguwar? Shi kuma a lokacin waɗanda suka yi wannan ma ban san da cewar kuɗin alitana ne yake karɓowa. Kuɗin in an zo ga baki ɗaya rabawa suke a junansu. Nawa ma rige-rige ake yi, nawa rige-rige ake a ce za a kawo min, domin an kawo min bari nake in ce wanda ya kawo min in je ya riƙe. Duk ban sani ba. Sai da aka zo tukuna aka saka, akwai wani Hassan na Abba, Allah ya ji kansa da gafara, shi aka saka chairman.
Da kuma wannan Yahuza, Honorable Yahuza, ɗan majalisa wanda ya wakilci Nasara lokacin 1999. Yahuza menene, ko yan kaba ake cewa ko Yahuza, Honorable Yahuza dai. Shi ya je ikawo min takardar nan ta koyar ofisi da. Na ci 250,000, 250,000 fa. Kana cewa a Kano a ce dan ana baka 250,000 yanzu sai kuma query. To nan ne fa ni kuma da na rubuta na query ɗin sai ya zama wato
Ya danne nasu.
Ya danna nasu. Da aka je sakatare da izo na bashi kwafe kafin kuma
Kai me ka rubuta ana ka query ɗin?
Eh, na rubuta abubuwa da ɗan dama. Na rubuta cewa a taƙaice akwai kuɗaɗe da aka bamu na zaɓe wadda ban san yadda aka yi da su ba. Kuma duk abin da na faɗa babu wani za'ida a ciki. Domin a lokacin nan
Kuma zargin ka shine shi Kwankwaso shine ya karkatar da waɗannan
mu 30 da wani abu na shugabanci da za a je zaɓen Umar Musa 'Yar'adua, mu 30, naira miliyan 1 aka baiwa Aminu Labaran Baba izo ya kawo mana. Ni kaina 30,000 zaɓe na shugaban ƙasa. Ina shugaban jam'iyya. Abin da aka kawo mana kenan a office. Allah ya taimake ni, ya rufa min asiri. Aminu Labaran Baba ya kawo kuɗin nan, duk shugabanni suna nan, mun rasa yadda zamu. Suna ce da ni, "Chairman, ka je wajen mutumin nan fa a samu mana wani abu." Sai ga Aminu ya shigo. Ina shigowa ina cewa zan ga wata jaka ta biyo ba madurguza. Sai na ga da cewa miliyan 1 aka zo aka kawo mana. Na ce miliyan 1 dukkan mu 30 da wani abu. Ni dai ina son tabbatar maka ban fita da ko sisin kobo daga ofis ina da wannan kuɗin ba. Haka na kama hanya na tafi Doguwa, aka je aka yi zaɓe, aka yi duk ba wanda ya kaina. Ana nan ana nan, sai wata ran Samin Turaki again ya ce da ni zai saya mana motoci.
Ku shugabanni.
Shugabanni na ƙananan hukumomi na Kano. Sai na faɗawa mai girma His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso. Na ce, "Excellency, for your information, Saminu ya ce zai saya wa kowace ƙaramar hukuma mota ta jam'iyya. Wataƙila ko ka iya liaising da shi, ko kuma in ya faɗa mana zan gaya maka." Ashe wannan ma na yi laifi, ni ban sani ba. Laifin da ne shine shi ya ɗauka da cewa ko wataƙila ni za a ba a so, Allah masani, ban sani ba. Shikenan sai ransa ya ɓaci da na faɗa masa. Sai ya kira ni da ni da Sanata Hamisu Musa. Muka je muka zauna da ni da shi. Sai ya ce ya fara ganin canji daga waje nan. Ci a ranka dai babu wani canji da ka gani daga gari ni, ba za ka ga canji a wajena ba. Sai ce ya gani ma nan, ci a ba gani ba ranka dai. Sai ce to in ba da haka ba yanzu a ce za a ba da motoci ka ce da ni for my information. Ni ce to ya Excellency, motocin aka bani ba fa bani aka yi aka ce in je in siyo ba, ba kuma motocin da aka bani in fara rabawa. Aka ga information zan faɗa maka.
For your information ce dai ita ce da matsala.
Ita ce matsala. For your information ta zama matsala. Shikenan da aka yi wannan sai na ce yanzu Your Excellency, ni duk abin da ne na shanye, abin da kai mun na shanye, ban taɓa gaya maka ba. Sai yanzu nan kai wannan abin shine ma ya ɓata maka rai. Sai ce to me yi mun? Da na dinga zayyana masa, in na zayyana masa kuma sai in ce bari in kira kuma ka tabbatar. Sai ce a tsaya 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 tsaya. Muka dai tattauna, ya gamsu da cewa a taƙaice duk abubuwan da ake idan ni ake wani rashin daidai na sani, amma na shanye. Wannan ta wuce. Da aka zo Da aka zo maganar minista.
Ya baka haƙuri a lokacin? Indistinguish, ya baka haƙuri a lokacin?
A lokacin bai bada haƙuri ba. Na tashi ne zan fita, shi ma nan wane ne ya ce da ni ai sai a bada haƙuri. Ce to ai ni ban san laifin da ne ba, ballantana in ce zan bada haƙuri.
Kai da ka zayyano naka laifukan da ake ma, wai nake nufi shi bai baka hakurin ba?
An taɓa- ina shugabanci. Ina Na?
Kai da ka gama zayyano laifukan da ake ma, shi bai bada haƙuri ba?
A bai bayar ba. Bai bayar ba. Wataƙila ai shi bai ma gamsu cewa yayi ba. Na biyu shine lokacin da Samin Turaki izo aka yi hidima, duk ɗan jam'iyyar PDP ya ga yadda muka yi handle ɗin abubuwan nan. Aka gama, kowa iwarwasa, kowa ya samu alheri. Ana nan sai waɗansu su Muntari Ishaq suka je suka kai ƙara ta wajen shi cewar Allah ji kan Kawu Gurja da Kawu Gurja da Muntari Ishaq suka taya suka je suka kai ƙara cewar ba a yin Aikin jam'iyya da su. Yace ku je ku nemo min laifin Masa'udu, ko da ƙwaya ɗaya ne tak, ku zo a kira taro, a zo a cire shi. Shikenan, ku je ku rubuto takarda. Allah da ikonsa, da aka tashi rubuto takarda, kawo in rubuta takarda, da ya tashi daga Kano zai tafi Abuja, kafin ya kai Abuja, shine ita last ya je ya kai ƙarshe, har ma an fara meeting. Da ya je ya ce to dama gashi gashi gashi, wallahi Ibrahim, duk ragowar shugabannin ga Almako nan, ai kaga yanzu tare da Kwankwasiya yake, kwamishina ne a cikin wannan gwamnatin. Same shi gefe ɗaya ka tambaye shi. Wallahi tallahi, da shi da Sa'idu Garba da duk ragowar da muka aiki suka gamsu cewa an yi shugabanci na adalci, su suka tashi suka kare ni. Bacci.
Babu laifin.
Babu laifin, ai babu. Ai dama na faɗa maka 'yan uba ne waɗanda za su je su zauna su faɗa abin da ake yi na ƙarya. Saboda haka wannan ta sa a taƙaice wannan zaman ma, Allah ya ji kan Muhammadu Rikadawa, ya ce da shi, kai wane, magana na abatta, don idan an batta kai ma kana da laifi, amma in an ci gaba da yinta kai ma kana da laifi. Allah Ubangiji ya sa aka gama aka tashi. Allah ya ji kan Kawu Gurjiya. Wata ran mun je mun koma, dan ni duk lokacin da aka irin wannan abu ya wuce ya wuce. Bana koma ta kanshi, saboda na riga na san sharri ne irin na Iblis, sharri ne irin na abokanan adawa da gaba. So haka dai muka yi ta yi, muka yi ta yi, har dai aka zo aka rabu a cikin tafiya. Da aka zo maganar takarar gwamna, na fita, suka ɗauki layinsu, ni ma ne tafiya ta. Suka fita suka tafi yan PDP, ni ne zama na a PDP. Bayan an yi zaɓuɓɓuka na takarar menene, aka kada ni na takarar shugaba, Rabiu Kiru, Rabiu Ɗan Sharu izo ya zama chairman, ni dai ne zamana. A nan Allah Ubangiji imin sakaya da managing director na Haɗe Jama'are River Basin Development Authority aka bani. Na gode tsohon mataimakin shugaban ƙasa na Madisambo da shi da Malam Abba Dabo, domin su suka yi kicin kicin a lokacin, sun san irin abin da aka yi min na ba daidai ba. Suka tsaya tsayin daka, Allah Ubangiji sa aka tabbatar min da wannan mukamin. Har gobe ina godiya gare su, ina godiya ga Allah, ina godiya gare su. Saboda haka dan uwa, wannan shine waɗansu abubuwa a baya waɗanda suka faru tsakanina da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda mutane da yawa ba su sani ba. Da yawa ba a san abin da ya faru ba, da yawa ba a san da cewa irin haƙurin da kai ba. Amma haƙuri, babban haƙuri da na yi shine wato na bar komai a cikin cikina. Amma da yake Allah ya tashi sakayya, duk waɗanda suke ganin da cewa sun je suna haɗa wani da wani da wani da wani, yau dukkansu ba sa tare da Kwankwason.
Gaba ɗayansu.
Gaba to suna ina? Waye yanzu a ciki zaka je ka same shi ka ce yau gashi ina tare da Kwankwaso da muka fara tun 1999?
To akwai magana daman da aka yi a baya cewar duk waɗanda suka faro siyasa 1999 yanzu ba za a iya ƙirga mutum uku kacal daga ciki cewar har yanzu suna tare ba. Gaskiya ne kenan?
Eh, a zan iya faɗin mutum ɗaya. Inda zai ansa sunan shi ne. Shine Abba.
Bayan shi raguwar duk kaka babu wanda suka fito tun 1999 zuwa yanzu.
Ai kaga dai, ai baka tambaye ni ka ce ina Kwamar Aminu Abdulsalam ba. Lokacin ba ɗan team ɗin ba ne. Shi lokacin yana tare ne da tafiyar saboda Sanata Bello Hayatu. Saboda team ɗinsu ɗaya a gida. Amma da aka zo aka yi shugabanci na ƙananan hukumomi, Kwamar Aminu Abdulsalam ya zama shugaban ƙaramar hukuma. Ai ba sa daɗi, domin shine chairman na Algon. Ba sa daɗi da Kwankwaso. To shi yasa kullum wani lokacin idan siyasa ta zo baka tsawwala gaba, don baka san me zai faru a gaba. Kaga inda mutum zai ɗauko maka tarihi da irin zaman da aka yi misali da Kwamar Aminu Abdulsalam da kuma yau da Kwamar Aminu Abdulsalam yake a wajen Kwankwaso, sai ka ce siyasa lalle illa kar ka ɗauke ta da zafi. In ma ka ɗauke ta da zafi, akwai lokacin za ka zo za ku nemi junanku kuma ku amfana wa junanku. So duk waɗanda suka ji na ambaci sunansu, ba ambaci sunansu domin wato tozartawa ba, kowa isa ne.
Sai don bayyana tarihi.
Eh, sai don tarihi. Kuma watakila in ma mutum zai refreshing ɗin kansa, zai san da cewa abin da na faɗa haka ne.
To, Sanata Masaud El Jibril Doguwa, wannan kaɗan daga cikin tarihin zaman da kuka yi a baya kenan. Bayan abubuwa sun faru, ƙarshe kun raba layin siyasa, kowa ya ci gaba da harkokinsa. Akwai wani abu da ya ƙara haɗa ku ne a siyasance da watakila za a ce waninku ya yi da na sanin irin waɗancan abubuwa na rashin daɗi da suka girma?
Ai idan ka zauna da mutum bisa amana, ba za ka yi da na san irin zaman da kuka yi ba. Ai ba a yin wannan. Yanzu ni in kalli kaina in ce na yi da na sanin zamana da Rabi'u Musa Kwankwaso, a ba zan yi ba. Kuma shi ma na tabbatar ba zai buɗi baki ce ya yi da na sanin zama da ni ba. Kun ba ma wai Rabi'u Musa Kwankwaso
Amma gashi ka yi mamakin abubuwan duk da kace.
Ma ai mamaki daban, da na sani daban. Ina fata ka gane. Ba za ka zo ka ce wai a'a, ka yi mamaki mana saboda baka tsammanin abu kaza zai faru, amma idan ka ba abin daki daki sai ka ga da cewa eh, akwai wani abu a wani wurin yadda aka zo aka yi shi kamar mai kama da sharri.
Kulle kulle.
Kulle kulle irin namu na siyasa, ko zaka rasa wannan da wannan. Haka mai da na faɗa maka ne aba muddin idan kana yin zama da mutane, to dole ne sai ka samu fadawa waɗanda za su shiga tsakaninka da shugaba. Kuma tafiya ko ma wace iri ce, ai akwai jagora dole. A lokacin da muka haɗu, haɗuwar mu ta farko, shi bai ma san ni ba, ban san shi ba.
Shi
Shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai san ni ba, ban san shi ba. Wanda ya fara haɗa ni da shi shine Sa'adu Sule, chairman ɗin Madobi. Lokacin ya dawo daga Constitutional Conference, ina so yi takara lokacin DPN. Sai ya sa Sa'adu Sule. Sa'adu Sule shi kuma a lokacin nan akwai alaƙa ta magana neman jihar Tiga. A lokacin nan ya sani sosai da sosai. So sai ce in kana so a samu haɗin kan mutanen Kano ta Kudu, ka wannan sakataren na neman jihar Tiga ka neme shi. Sai ce to Allah ya nemo ni. Ba zan iya manta ba, daidai NEPA ta ɗan Agundi dai. Sa'adu ya to a mota su, nima na to a mota ta. Sai ya tsaye da ni, sai ce da inda Allah Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana so ya ganka. Sai ce da ni ban ma san gidan shi ba. Ya ce a ga gidan shi nan kaza kaza kaza. To ran da zan je wajen shi, da mutane biyu na je. Na tafi da Ibrahim Dan Azumi Gwarzo da Gamoji. Muka je muka zauna da shi. Ya ce mana ga abin da yake da buƙata. Muka ce a ranka ya ai ba kai ne zaka ce za a yi tallan ka ba, a'a, kamata a har haɗa mutane mu ce mu ne muka fito da kai cewa za ka yi mana takarar gwamna. Ya ce eh, to haka za a yi. Mitin na farko da muka yi shi a gidan Ibrahim Baban Kowa ne can Haɗeja Road. Muka je muka zauna a ƙarƙashin shugabancin Malam Bashar Mansur, Allah ya ji kansa da gafara.
Amin.
A nan muka zauna muka yadda cewa shi za a yi. Kuma da ni da Ibrahim Dan Azumi muka kalli shugabannin namu su Bashir Mansur ɗin, muka ce to tunda kuka haɗa mu da bawan Allah nan, to Allah do Annabi kada ku ce mu muku ba daidai ba nan gaba idan kuka kawo wani kuka ce mana za mu bi shi, ba za mu bi ba. Kuma haka muka zauna muka yi DPN tare, muka ci gaba da zama tare da mutunta juna tare har aka zo PDP. PDP ita ma ba ita ya fara ba Ibrahim.
Shi Kwankwaso.
Lokaci ni ya faɗawa zai tafi Gusau, akwai mitin da za a yi da Umar Shinkafi na kafa wata ƙungiya ta siyasa. Ni na sake ga masa, yace ranka yadda kaga Kano ga Rimi, ga Ambassador Aminu Wali, ga Dauda Dangala, ga Malam Musa Gwadabe, sun haɗa wani group ɗin da za a kafa wani abu a Kano. Anya idan aka ja ka ɗauko wani abu sabo, za mu iya penetrating ɗin waɗannan mutanen? Ya ce a bari da ita fi. Da ita fi ya dawo, yana dawowa shine ya kira Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, ya bashi a lokacin ina jin naira 600,000 ko 650,000, aka so bus. Da Kwankwaso da Sanata Kura Muhammad su ne mutanen da suka fara baiwa PDP mota a Kano. Wancan ya tafi, daga dawo shi da iya wannan ya tabbata kenan ba zai je shiga wancan tsarin su Umar Shinkafa ba. To abubuwa da dama na amana sun faru a tsakanin nan wadda mun zauna mun riƙe junan mu amana. Kullum abin da nake cewa shine mun zauna da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko ni ko Mahmudu Baffa ko Ibrahim Azumi Gwarzo ko Kawu Gurjiya ko Kabiru Sanda ko Safiyan Darenji ko Sani Kofar Mata ko Muntari Kwaro, babu wadda zai ce a wannan yanayin ba a samu wani abu da aka riƙe wadda i riƙe mutum yake ɗan gwagura ba. Wannan yayi kwamishina, wannan yayi MD, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Amma duk da wannan, maimakon a to as a team, sai da aka samu mutane suka tarwatsa da munafunci da menene. Maimakon duk lokacin da ka zo ka kafa team, to ka san da cewar idan baka nan ne next, in wani izamuwa next. Ai kaga watakila Kaduna kamar haka ne suka ɗauko, duk da dai abubuwan duk na siyasa ya zama duk gabaki ɗaya abin kamar a burkuce yake. Team ne tunani na wannan, idan Ibrahim ɗan uwa bai zama gwamna ba, Masa'udu zai zama. Idan Masa'udu ya zama, to Ibrahim ɗan uwa ya zama kaza. A tafi dai dai ko a rufa juna asiri. To haka muka yi, amma dai babban abin da ni na riƙe shi ne yadda nake faɗin cewar wane ya taimaka mu, wane yi min kaza, Allah isa ni ma shi ma wata ran a buɗe baki a ce ni ma na yi irin wannan, domin ba za ta zama a ce ni ake ba, ni ake ba, ni ban yi ba.
Kai ma ka ta yi taka.
A ni ma na yi. A ni ma na yi.
Sanata Mas'ud.
Bari in gaya maka. Kafin wannan, ai ba primary election aka yi ba tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Eh.
Haka.
Ai zaɓen da muka kawo daga Doguwa, don ma kada ma wani ya zo ya ce zai tamfara, a gindin kargo na sa aka rubuta sakamakon na kawo kuma aka karɓa. Ni ban yi ba kenan?
Ba zaɓen gaskiya da gaskiya aka yi ba kenan.
Ban ina ruwanka?
A'a, tunda ka ce a gindin kargo ka sa.
To ina ruwanka? Na dai ce da kai a gindin kargo.
To kenan dama an daɗe ana irin wannan kulle-kullen irin.
Ba na siyasa ba ne? Ai babban abu a cikin harkar siyasa ita ce kai a ce ka yi nasara. Ai da ka bari ka kai kotu, ai gara a kai ka.
A'a. Ta wannan sigar ka ba Kwankwaso gudunmawa a baya.
A'a, ai ta wuce wannan. Ai a lokaci ai duk abin da za mu yi a taƙaice a ce Kwankwaso ya ci zaɓe. Wallahi tallahi mun yi.
Ba abin da ba ku yi ba.
Ba abin da ba mu yi ba. Duk badalar garin nan, badalar a lokacin nan 1999, 'yan birni za su tafi kasuwa. A gindin badala za su zo da shayi a mota, a fito da shi a babban flask. A je a zauna nan ana sha, ana hira, ana tarihin duniya, a yi sallan magariba, a yi isha, gari lafiya lafiya. Haka muke zagayawa da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muke zagayawa da shi majalisi majalisi a gindin badala, mu je muna sayar da shi. Kuma da haka Allah Ubangiji ya shiga cikin al'amarin, aka karɓe shi, kuma Allah ya ba da nasara. Sai a ce mu bai ba.
Matsayi da ake ɗaukar sa cewar jagora ne shi a siyasar Arewa. Idan za a tambayi Sanata Masa'udu, zai gaskata matsayin Kwankwaso a wannan gwadabe cewar lalle ya tabbata ya amsa sunan jagora?